بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع فيه إلا القلب السليم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Assalamu alaikum 'yan uwa musulmi, barkanmu da saduwanmu ta yau a cikin darasinmu na littafin Maulana Shaykh al-Islam, Kashf al-Ghumud wal Ilbas. Yau za mu tashi ne daga inda muka tsaya a darasin da ya gabata, daidai wajen gaban nan da muka tsaya ne akan hadisin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man ra'ani fil manam fa sayarani fil yaqaza." Hadisin da Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin wato Sahih nashi. Wajen tambayan kuma muna cikin tambaya ta biyu, ta uku, wanda take cewa, wato shin ana iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a halin farkawa ba a halin bacci ba? Kuma in an za a iya gan shi, in abin da za a karɓo a wajensa a irin wannan yanayin, ya matsayinsa a shari'a? To Sheikh yana bayani kuma ya rawaito wannan hadisi ne daga nan lokacin kuma ya iske mu muka dakatar, kuma yau a nan za mu tashi. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. فالذين ينكرون رؤية رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يصابوا بهذا البلاء إلا لبعدهم عنه.
Wato bacin bayanai wanda shi Maulana Sheikh ya yi su da karanta hadisin nan da yanzu muka fara da shi, yana ce lalle wa'annan mutanen da suna inkarin wato saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a halin farkawa, bai kai su ga haka ba illa saboda nesantar da kansu daga gare shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abun sa yadda abun da ya kai su cewa abun ba zai faru ba. Saboda me? Saboda su suke ganin faruwansa a gare su yana da wahala. To haka nan sun yi hukunci akan kowa cewa ba zai yi ba.
ولأنهم لم يسألوا أنفسهم أبدا عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Dalili kuma su wa'annan ba su taɓa tambayan kansu yaya manzon Allah yake ba, ya kamanninsa yake, ya halayensa suke, ya yake tare da sahabansa. Wannan abubuwan nan idan mutum kullum ya zama shine tunaninsa, kuma shine tunaninsa yadda yake a zaman rayuwansa na duniya, me zai yi wanda zai kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, to lalle idan haka ya mamaye zuciyarsa gaba ɗaya, halin tashinsa da zamansa, halin tsayuwansa da kwanciyansa, duk wani irin yanayi, idan shi yana tunanin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi, haka yake neman ya kwaikwaye shi, to ba shakka saduwa da shi ba za ta samu wani wahala ba, kuma ba wani abin da zai hana a sadu da shi a wannan duniya.
ولا عن رؤيته ولم يبذلوا مجهودا في سبيل اللقاء معه.
Hakanan kuma su ba su ba da wani aiki ko kuma ba su gabatar da wani aiki musamman saboda saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To saboda haka abin da kai baka gabatar da aiki saboda shi ba, lalle ko ba za ka samu ba. Ba abin da mutum zai girba sai abin da ya shuka. To su ba su shuka wannan so ba, ba su shuka wannan biyayya ba, ba su shuka wannan kwaikwayon ba, to ta ya za su girbi abin da ba su shuka ba? Hakan kuma ba zai yi ba.
مع أن رؤية اليقظة وضحها الشيخ التجاني رضي الله عنه.
Duk da yake shi Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu anhu ya yi bayanin wannan saduwa ta yaƙaza, wato ta halin farkawa ba halin bacci ba, ya bayyanar da ita kamar haka.
في شرحه لقصيدة الهمزية.
Wato a cikin sharahin da ya yi wa ƙasidan nan ta Alhamziya.
وأن هذه الرؤيا ليست كرؤية الإنسان لأخيه الإنسان في عالم الحس.
Cewa wannan saduwa ko kuma wannan gani ko kuma wannan kallon da za a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halin yaƙaza, Ba tamkar take kamar yadda muke saduwa a nan duniya, kana saduwa da mutumin da ka san shi ido da ido haka ba.
وإنما هي رؤية تقع لمن اختصه الله تبارك وتعالى.
Wannan wani irin yanayi ne na saduwa wanda Ubangiji Subhanahu Wataala ya keɓantar da ita ga mutumin da ya neme ta.
في حالة غيبية يغيب فيها الإنسان عن كل ما سوى رسول الله صلى الله عليه
Wato ta yaya zai neme ta? Zai neme ta a yayin da shi ya mantar da kansa a komi, wato duk rayuwansa baya ganin tana gudana sai dai wajen tabbatar da kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da rayuwarsa ta gudana. Zai iya ƙoƙarinsa saboda ya samu dacewa akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da shi, na daga magana zuwa motsi zuwa su wato aikatau, duk abin da dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, ya gama rayuwarsa a nan duniya, to ci tunaninsa a kullum ba zai ɗaga kafa ya ajiye ta ba sai dai ya tunani ya manzon Allah ya yi, kuma ba zai ajiye ta ba sai ya ga me ya yi a lokacin. Hakanan bakinsa baya furtawa me yake, me ne manzon Allah ya umarce shi da ya furta. Hakanan kuma aiki ba zai shige ta ba sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me da wani irin niyya ne ya kamata mutum ya shiga wannan aiki. Shi rayuwarsa kullum dare da rana, a halin a farke ne ko a halin bacci ne, kullum tunaninsa kenan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda take, kuma da yadda yake umarci wato masoyansa, mabiyansa, al'ummansa za su kwaikwayo shi wajen tabbatar da shari'ar musulunci.
يغيب عن كل ما سوى رسول الله صلى الله عليه وسلم فيراه.
Wato zai mantar da kansa duk wani abu wanda bai shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma shi da kansa ma zai mantar da kansa. Da me? Da sunan cewa shi din baya nan fa. Baya nan kamar ya? Ba wai shi zatinsa din baya nan ba, a zatinsa tana nan tare da shi, amma tunaninsa da aikatau nashi da maganansa, duk dai abin da yake ɗin nan yana yi daidai a yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nema da a yi. Mutum zai iya ƙoƙarinsa saboda ya yi haka ɗin. To a lokacin can shi ba shi da ra'ayin kansa, shi ba shi da tunanin kansa, shi ba shi da ta cewa, ba abin da zai sa shi yi wani abu sai dai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi.
وهي حالة لا نصفها بالمنام ولا نصفها إلا بمعنى اليقظة.
Kuma wannan wani iri yanayi ne wanda ba za mu iya kamanta shi da halin bacci ba, kamar yadda kuma ba za mu iya kamanta shi da halin farke ba, mutum yana cikin farkawa ba.
ولا نصفها إلا بمعنى اليقظة.
Domin ba abin da za mu musattar da ita in ba dai za a ce mutum yana cikin yakza ba, wato shi ba a barci yake ba, kuma ba kuma a cikin wato a farke yake ba, yana cikin tsaka-tsaki. Kamar me? Kamar yadda malaman fiqhu sun bayar da wato bayanai na lokacin da mutum wato alwalansa za ta kare. Bacci sun bayar da shi wato wajen kashi uku. To akwai baccin da in kayi, wato duk wani ringangadin da kake yi, abun da ake yi kusa da kai kana ji, kuma duk wani abun da ake yi kana ji, amma gashi nan da yana ɗibanka a yayin da ka san wanda yana ta gefen ka nan, ka san wanda yana ta gefen nan, ka san cewa ya tashi, ka san cewa ya zanna, amma kuma me, a halin cewa gashi kana gyangyaɗi, kuma shi bacci bai kwashe ka gaba ɗaya ba, kuma kai ba a farke kake ba. A wannan yanayin hatta alwala ma bata karye ba.
كما أوردنا ذلك في التكفير والمغير.
Wato shi wannan yanayin, wato Maulana Sheikh al-Islam Sheikh Sharif Ibrahim Saleh yana cewa wato wannan maganan an kawo ta ma, ya kawo ta a cikin littafin sana'ar takfir. Ga mai neman bayani yana iya koma wannan takardan ya samu bayani isasshe a kai.
والمغير عند الكلام على رؤية اليقظة.
Da kuma littafin sana al-Mughir, ya yi magana da dama kuma ya yi bayanai wato masu inganci, masu kuma wato duk shafe dukkan tunanin da mutum yake yi game da wannan cewa wannan wato wannan saduwan ba ta yiwa. Ya yi bayanan da zai gamsar da mutum a wannan littafan guda biyu ɗin nan. Wanda yake neman wato ƙarin bayani yana iya tambayar wayannan takardun guda biyu, littafin nan, ya je ya same su kuma ya karanta su.
وقد جاء في كتابنا المغير.
Hakanan kuma wato abin da aka rubuto ko kuma wanda aka rawaito daga wannan littafin al-Mughir.
وقال شيخنا التجاني رضي الله عنه في هذا المقام.
Wato Maulana Sheikh Ahmad Tijjani a cikin wannan matsayin ya yi bayani kamar haka.
في شرحه لهمزية الإمام البوصيري.
A cikin wato sharhi ga wannan baituka na wato yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na littafin Alhamziya.
ما نصه؟
Wato wanda ya yi magana kamar haka.
ورؤيته صلى الله عليه وسلم في اليقظة.
Wato saduwa ko kuma gani ko kuma kallo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a halin yakza, wato a halin farkawa.
واقعة قطعا لا شك في ذلك.
Abu ne wanda ba a kwankwanto a kai, tabbas tana nan kuma tana faruwa.
ثم هي نفسها مستحيلة عند أهل الظاهر.
Kuma haka nan wato wajen wato malamai na fiqhu ta wajen ɓangaren wato ahlul zahir, su ma sun tabbatar da ita.
لأنها عندهم من معاني الآخرة.
Wato a wajensu su ma'anan da suka bata wani wato ilimi ne wanda aka keɓanta da shi a ranar tashin gobe kiyama, ba abu ne wanda mutum zai zo ya same shi a nan duniya ba.
وأمور الآخرة لا مطمع لأحد في دركها.
To amma kuma abubuwan da suke faruwa a ranar gobe kiyama, ai shi mutum ba shi da wani tunanin wato ya samo su a lokacin can, a yanayinmu na yanzu.
إلا لأرباب النبوة عندهم.
Sai dai ga mutanen da Allah ya keɓance shi da su da wannan abu, musamman kamar annabawa da irinsu, wato da mursalai.
ومن ادعاها من غيرهم كذب.
Wato duk wanda bacin wa'annan ɓangare biyu na jama'a, wato musamman na annabawa da kuma mursalai, to duk mutumin da ya ce shi zai samu wannan matsayin ko kuma yana ƙoƙarin ya samu wannan matsayin, wato ana wato ƙaryatar da shi.
فهذا مذهب أهل الظاهر.
Wannan shine wato tafarkin ahlul zahir, wato wata mazhaba ce ita ma ta malamai. Su kuma hukuncinsu kenan akan ru'ya ta wato yaqza.
قلنا الجواب عن هذا أنها وإن كانت من عوالم الآخرة.
Wato Maulana yana cewa duk da yake su bayanan da suka yi akan ce wannan abu ne wanda za a iske shi a ranar gobe kiyama ba a yanzu ba.
فهي واقعة لمن اختصه الله بفضله.
To amma ai takan faruwa ga wanda Allah ya keɓantar da su ga rahamansa, ga falalansa, tana faruwa da su a nan duniya.
فهي من جملة الخوارق التي تقع للأولياء.
Tana daga cikin abubuwan da wato hankali mutum a matsayinsa na shi mutum haka ba zai iya karɓo su ba, sai dai ya karɓo su ta fuskan imani.
والخوارق التي تقع للأولياء هي مشهودة لا سبيل لإنكارها.
Domin abubuwan da suke faruwa ga annabawa da kuma mursalai abu ne wanda ya fi hankalin mai hankali ya karɓe su da hankalinsa, amma yana iya karɓa da imani da tasdiq da yarda da su.
فإذا صح لهم خرق العوائد.
To ashe idan da akwai abin da hankali a matsayin mutum na shi hankalinsa haka ba zai karɓa ba, kuma in sun imani da su za su karɓi wannan abun da hankali da imani, to in haka ya faru da su kuma mutane suna yarda, wayanda suka bi su suna yarda da su, kamar mu'jizozin da yake faruwa ga annabawa.
فهي من جملة خرق العوائد.
Wato haka ashe za ta kasance wa wayanda suke biye da su na cikin al'ummominsu, wato karamatul auliya, wato mu'jizatul anbiya karamatan lil auliya. Wato duk mu'jizan da ta faru wa wani annabi yana iya faruwa ga wani waliyi a cikin al'ummansa, wato karama.
وأما المشاهدة فتواتر الأمر بها كثيرا من وجوه لا يمكن دفعها.
To amma mushahada, wato gani, abu ne wanda wannan ba a yi musunsa ba ta kowane fuska.
ولا يدخل الريب فيها.
Babu wani shakka a ciki.
ولا بد للرائي لهذا أن يقع له شبه السنة.
Wato sai dai sharaɗi a ciki shine wanda ya yi wannan kallon, wanda ya yi wannan gani, ya yi wannan sadon, lalle da akwai abin da zai faru da shi, misali kamar gyangyaɗi wanda ɗazu muka kawo misali a kansa.
وإحساسه كامل لا نوم معه.
Amma kuma yana jiye da duk wani abun da yake gudana a gunda yake, ba tare da wani baccin da ya ɗebe shi har ma a zo a tayar da shi ba.
ويكلمه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
A wannan yanayin yana iya saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi masa bayani ko kuma ya yi masa magana, ya saurare shi, kuma shi ma hakanan zai saurare shi.
ويأخذ عنه الأحكام والأسرار.
Kuma yana iya karɓo wayansu ahkam da kuma wayansu asirai wanda zai gaya masa daga cikin shari'o'in da dama Alkur'ani ya zo da ita kuma sunna ta tabbatar da ita.
وقولنا الأحكام هي الأحكام الشرعية.
Cewa hukunce-hukunce ɗin nan ba wani sabon hukunce-hukunce ba ne, hukunce-hukunce dai wadda suka zo a cikin shari'ar musulunci, wato Alkur'ani mai girma da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na hadisan sau kenan, tsira da amincin Allah sabbata gare shi.
الشرعية في الوقائع المتجددة الجارية.
A cikin abubuwan da suke faruwa, saboda me? Saboda zamani a duk lokacin da yake tafiya yana zuwa da sabbin abubuwa. To duk wani abun da ya sabonta ya zama sabo a wajen mutane, to wayanda Allah keɓantar da su da wannan saduwan suna iya saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma su samu bayani akan wannan abu.
الجارية على منهجه صلى الله عليه وسلم.
Wanda suke tafiya ta farkin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأما رؤيته في النوم فإنها صحيحة والحديث شاهد بها.
Har yanzu dai wato gani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yanayin bacci, wannan ba a musu a kai, babu wanda yana kwankwanto a kai a cikin mutanen da suka gabata, kuma a cikin wato magabata gaba ɗaya ba wanda yana kwankwanto wannan.
والحديث شاهد بها.
Hadisai sun tabbatar da wannan.
قال صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
من رآني في المنام فقد رآني.
Wanda ya ganni a halin bacci, to lalle ya ganni.
فإن الشيطان لا يتمثل بي.
Lalle ne shaiɗan baya misaltuwa da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
أو كما قال صلى الله عليه وسلم.
Ko kuma kamar yadda lafazan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da su wajen wannan hadisin.
انتهى. المغير، صفحة.
Wannan bayanan Maulana ya kawo ne a cikin littafin Al-Mughir, wanda ɗazu ya ce mutumin da yake neman bayanai game da wannan abun yana iya samo littafin ne ya karanta shi da idon basira, kuma in Allah yarda zai samu warkewa a cikin wannan tambaya.
ومما تقدم.
Daga cikin abun da ya gabata wanda ya karanta mana yanzu,
يتضح لنا أنه تجوز رؤية النبي صلى الله عليه وسلم.
Wato ya zama a bayyane ne a gare mu, kuma abun yarda ne a gare mu cewa mutum zai iya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
كما رأيت.
Kamar yadda muka kawo, muka karanta wannan hadisai yanzu.
لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم موجود.
Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai shi yana nan tare da mu.
والأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم لا تأكل الأرض أجسادهم.
Hakanan wato annabawa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare su, ai wato jikinsu ƙasa ba ta iya, baya ci, ƙasa baya cin, wato baya cin jikinsu.
وأنه عليه الصلاة والسلام حي في قبره.
Hakanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato shine mafifici a cikinsu, kuma shi yana nan rayayye a cikin kabarinsa.
وكل المسلمين يصلون ويسلمون عليه.
Kamar yadda dukkan musulman duniyan nan suna masa salati, suna masa sallama ba tare da wani shakku ba, suna wato masa sallama wato a halinsa cewa shi yana nan raye a kabarinsa, suna miƙa gaisuwansa gare su.
وهذا هو السبب في أني أنا وأنت وغيرنا نقول في الصلاة:
Ai kuma wannan shine dalilin da zaka gani da ni da kai da wannan da wancan gaba mu, wato dukkan al'umman musulmi a ɗaiɗaikunsu ko kuma a zamansu na su jama'a, suna cewa:
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله تعالى وبركاته.
Suna cewa: "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh." Suna masa sallama ne a halin wato suna masa mushahada, alaika wato gare ka, sallama a gare ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ونخاطبه خطاب الحضور بصيغة الحاضر.
Muna mishi muhataba ne, wato muhataban mutumin da yana nan tare da mu rayayye.
لا بصيغة الغائب.
Ba kamar yadda muke magana da mutumin da baya wajen ba.
فنقول: السلام عليك وكأننا نراه.
Muna Muna zance da shi kuma muna masa sallama da cewa "Assalamu alaika ayyuhan nabiyu", kamar tamkar muna halin tare da shi, muna nan a gabansa, muna gaida shi ido da ido.
فإذا تعلق القلب برسول الله صلى الله عليه وسلم.
Lalle kuma manzon, wato idan zuciya ya rataya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ya rataya da soyayyansa da kuma wato biyayyansa da kuma kwaikwayonsa, idan zuciya ta rataya a wannan kuma mutum ya rayu a wannan yanayin,
وانشغل به.
Kuma hakan ya shagaltar da kansa da irin rayuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a ciki.
وظهر احتياجنا إليه مثل احتياجنا إلى الماء والطعام.
Kuma wato Bukatan ganin mu gare shi, kuma bukatan rayuwar mu tare da shi, bukatan kwaikwayon da muke masa ya zama kamar bukatan ɗayan mu ko kuma bukatan mu ga neman ruwan sha
والطعام.
Da abinci.
ومثل احتياجنا إلى النوم.
Kamar yadda muke neman abinci da abin sha da kamar yadda muke neman kuma bacci.
ومثل احتياجنا إلى سائر وسائل الحياة.
Da kuma sauran abubuwa wanda rayuwa ta ginu a kansu, banda su ba zai yi ba. Idan soyayyar mu ta ta'allaka da shi kamar yadda mutum yake son wayannan abubuwan nan,
فإننا لا شك في ذلك في تلك الحالة.
Tabbas mu a cikin wannan yanayin,
يمكننا أن نصل إلى مقام رؤيته عليه الصلاة والسلام.
Idan mutum ya cire son zuciya, ya cire rayuwar da shi yake nema, kamar yadda yake cikin tsananin neman wato ruwa, yana cikin ishi yana neman ruwa, hakan nan kuma yana neman wato abinci, yana cikin yunwa, kuma yana neman bacci har ya kwashe shi ba tare da ya so ba, haka nan kuma duk abubuwan da rayuwan nan wato tana gudana a kansu, banda su mutum ba zai iya rayu ba. Idan zuciyar mutum ta ta'allaka da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar haka, to tabbas gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai zo mushi wahala ba samsam.
وليس في هذا شيء مخالف لكتابه.
Kuma a cikin wannan babu abu guda ɗaya wanda ya saba ma shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki.
أو سنة رسوله صلى الله عليه وسلم.
Ko kuma sunnansa, tafarkinsa kenan.
ومن ينكر الحقائق
Mutumin da, na'am.
فهو ينكر الحقائق.
Mutumin da shi a karan kansa haka wato ya zama yana inkari da wa'annan abubuwan da an gaskata su, to aiko ba yadda zai yi a cusa masa wannan so a zuciya, ko kuma wannan yardan ba yadda zai yi a cusa masa a zuciyarsa, don zuciyan ta riga ta ƙunshi wani abu daban wanda ta cika da shi. Wannan abun da ake so a tabbatar masa da shi ɗin nan ba shi da wani mashiga a wajen. Zuciyan ta cika da wani abu daban.
ولا أحد يمنعه من إنكار الحقائق.
Kuma ba wanda zai iya hana shi da ya inkari da abubuwan da aka gaskata.
فالحقيقة الكبرى التي هي الله وحده لا شريك له.
To ai babban gaskiya ma, wato kasancewan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala shine mahaliccinmu, shine mahaliccin sama da ƙasa, mahaliccin abin da yake tsakani, mahaliccin duk abin da idonka ya faɗa a kai, da wanda ka sani da wanda baka sani, da wanda ka ji da wanda baka ji ba. Shi ma Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala me ake cewa a kansa?
والذي خلق السماوات والأرض وما بينهما.
Wato wanda ya halicci sama da ƙasa da abin da yake tsakani.
والذي خلقنا وخلق الناس جميعا.
Ya halicce mu kuma halicci dukkan sauran 'yan adam.
ينكرها بعض الناس ويقولون إنه غير موجود.
Ai gashi akwai wayansu bayinsa wanda wannan shi duk wannan abin da halitta da kuma halittar da su da yayi, suna cewa babu Allah, suna inkarin cewa akwai Allah.
إذن المنكر لا يرده عن إنكاره دليل ولا حجة.
To saboda haka, domin haka shi mutumin da ya inkari da wannan ganin, babu wani hujja wanda za ka kafa mishi ko kuma bayani wanda za ka yi masa ya gamsar da shi, babu shi.
ولا برهان، وهذا شاهده موجود.
Babu wani hujja, duk da yake shi da kansa in ka tambaye shi ya yake, yadda aka haife shi har ya tsaya ya zama mutum, ya zo ya inkari, akwai wanda ya inkarin cewa babu Allah, to wani irin hujja ne za ka ba shi fiye da kansa?
فنبينا صلى الله عليه وسلم جاء بالأدلة القاطعة.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da hujjoji bayyanannu wanda duk wanda ya ji su Ba dama ya tinkare su da wani abu.
والبراهين الساطعة.
Lalle kuma zo da burhanai wanda duk wanda ya ji su ba wani da zai iya kawo wasu irinsu.
ومع ذلك لا يزال في الناس من ينكر عليه.
To a bisa ga dukkan wayannan bayanan da kuma wayannan hujjojin da ya kafa da dalilan da yake kawowa na hankali da kuma na gani, a hakan ma akwai wayanda ba su karɓe shi ba, akwai wanda kuma ba su yarda da shi ba. Na'am. Waqt. To muna ganin za mu dakatar da karatun namu a nan gaban, kuma a darasinmu na gaban Allah yarda za mu ci gaba inda muka tsaya. Abinda muka dace da faɗansa daidai, Allah ba mu ladansa gaba ɗaya, wanda kuma kai kure Allah gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.